Mu dawo mu kalli waɗannan abubuwan da 'yan Shi'a suke a mahangar shari'ar musulunci.
Alhamdulillah, shari'ar musulunci, Malam Shari'a, Malam Shu'aibu, shari'a ce wayayya, kuma shari'a ce da ta zo daga Ar-Rahman Ar-Rahim, Al-Latif, Al-Mannan.
Na'am. Na'am. Ƙwarar gaske. Ar-Rahim. Allahu akbar. Allahu akbar.
Wannan duk sifa ce ta Allah.
Ƙwarai kuwa, laushi da taushi da
Allah sunan shi Al-Latif, mai tausasawa.
Allahu akbar.
Ar-Rahman, wanda yake jin kan duniya da lahira.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ar-Rahim, mai tausayi. Ar-Ra'uf, Al-Halim, As-Sabur, Ash-Shakur.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Kai daga jin sunayen nan kai ka san akwai nau'i na Allahu akbar.
Shari'ar musulunci daga wannan ta taho, daga Ubangiji Subhanahu wata'ala, wanda yake ɗauke da wa'innan sunan, kuma wanda kowannen sai yana ɗauke da wata sifa wadda take fito da waye Allah a cikinta.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake ce mana, yake cewa Allah Maɗaukakin sarki ya fi uwa, ya fi uwa, ya fi wato Allah Maɗaukakin sarki tausayin da yake ji na bayansa ya fi tausayin da uwa take ji na ɗanta.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am. Allahu akbar. Ka ko san ba wanda ya kai uwa tausayi.
Allah ba zai taɓa shar'anta mana azabtar da kanmu ba, Malam Shu'aibu.
Allahu akbar.
Daga cikin manufofin da aka gina shari'ar musulunci a kanta akwai at-taysir, sauƙaƙawa.
Ko a tesir. Gaskiya ne. Ƙwarai.
Banda shi akwai mai kiyaye rai, hifzun nafs, ka kiyaye kanka, ka kiyaye ranka.
Ƙwarai. Ƙwaran gaske. Na'am.
Ba wai ka kashe kanka ake magana ba. Duk abin da zai zanto azabtarwa ne ko lahani, musulunci bai dakawa kanka ba.
Na'am. Subhanallah.
Ubangiji Subhanahu wata'ala, idan muka ɗauko wannan abin na Shi'a muka gwara shi a cikin Alƙur'ani, mu gani Allah yana cewa wala taqtulu anfusakum, ya ku bayina, in ji Allah, kada ku riƙa kashe kanku,
Na'am. Na'am. Ƙwarai kuwa. Allahu akbar.
kada ku riƙa kashe kawunanku.
Sai cika ayar kuma
Inna Allah kana bikum rahima, lalle Ubangiji ya kasance mai jin kai ne a gare ku.
rahima. Allahu akbar. Allahu akbar.
Allah Subhanahu wata'ala ya ce wala tulqu bi aydikum ila tahluka wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin.
Allahu akbar. Inna Allah yuhibbul muhsinin. Allahu akbar.
Kada ku ɗauki kanku ku je ku jefa ga halaka, in ji Allah.
Allahu akbar.
Yace ku riƙa kyautata wa kanku, duk abin da za ku yi ku kyautata, saboda Allah yana son masu kyautatawa.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Allah ya ce wala ta'tadu, kada ku riƙa ta'addanci kuna wuce gona da iri a komai.
Na'am. Na'am.
Inna Allah la yuhibbul mu'tadin, Allah baya son masu ta'addanci.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Allah madaukakin sarki ya ce yuridullahu bikumul yusra, nufin Allah a cikin dukkan abin da yake shar'anta muku shine ya sauƙaƙa muku.
Wala yuridu bikum al-usra. Allahu akbar.
Wala yuridu bikumul usr, Allah ba manufarsa shine ya tsananta muku ba.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Allah madaukakin sarki yake cewa yuridullahu an yukhaffifa ankum wa khuliqal insanu da'ifa.
Allahu akbar. Allah ya fi kowa san dan adam.
Allah subhanallah, Allah madaukakin sarki yake cewa a menene yuridullahu an yukhaffifa ankum, Ubangiji manufarsa shine sauƙaƙa muku, ya khaffafa muku.
Allahu akbar. Yuridu Allahu an yukhaffifa ankum. Allahu akbar. Allahu akbar.
Wa khuliqal insanu da'ifa, dan adam an halicce shi rarrauna, ba zai taɓa jikinsa, ba zai taɓa ɗaukar a ce ba zai jure ma azaba ba, ba zai jure ma a ce an bautar da shi da ya ɗauki wuƙa ya riƙa cakawa kansa ba, ba zai jure ma cewa an ɗora masa bauta ta ya riƙa taka wuta ba, ba zai jure ma cewa an ɗora masa bauta ta ya riƙa jan ciki kamar yadda maciji yake ja ba, shi sa aka yi masa ƙafa da zai iya takawa ya gudu ya waye da sauransu.
Allahu akbar. Allahu akbar. Ba zai iya jure ma. Allahu akbar. La hawla wala quwwata. Allahu akbar. Allahu akbar.
Waɗannan duk ayoyin Alƙur'ani kenan, Malam Shu'aibu, su kaɗai ko da ba mu bayani ba, fassarorinsu da muka faɗa ya isa mai kallo da saurare ya gane menene mawƙifin Allah a wannan abin da 'yan Shi'a suke yi.
Sun ya ƙwarai ya fahimci cewa gaskiya ne.
Shin wannan abin zaka kira shi azabtar da kai? Ƙarara. Na'am.
Azabtar da kai ne, halakar da kai.
Annabi Muhammad, Allah Maɗaukakin sarki yake ce maka me? Wa innaka latahdi ila siratin mustaqim.
Ila siratal mustaqim.
Kai aikin ka Annabi Muhammad shine shiryawa zuwa tafarki madaidaici.
Allahu akbar.
Siratul lahi alladhi lahu ma fi samawati wa ma fil ard.
Allahu akbar.
Ala ila Allahi tasirul umur.
Allahu akbar.
Allah Maɗaukakin sarki yake cewa da manzon Allah laqad ja'akum rasulun, ya ku mummunai, haƙiƙa wani manzo ya zo muku, min anfusikum, wanda yake mutum ne ɗan uwanku daga cikin ku yake.
Allahu akbar.
Azizun alaihi ma anittum, duk abin da zai bata muku rai ya sa ku ji zafi a ranku ko a jikinku ko ya wahal da ku, azizun alai, yana girma, baya son shi, yana girma a zuciyar manzon Allah.
Bai san shi. Allahu akbar.
Bil mu'minina harisun alaikum, kuma mai kwaɗayin ku samu sauƙi ne da alheri a gurin Allah.
Harisun alaikum. Da alkhairi.
Shi yasa idan Allah ya bashi zaɓin abu biyu, to baya ɗaukar mai tsananin, Ma khuyira Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam baina shay'aini illa ikhtara aysarahuma wa afdalahuma.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Akwai ruwaya kenan haka.
Ba a taɓa ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zaɓin wani abu a ce ko kai kaza ko kai kaza, sai kaga zaɓin da manzon Allah zai yi, zai zaɓi wanda ike mai sauƙi kuma mafi falala.
Allah wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
Allahu akbar.
Wannan wanda aka aiko a matsayinsa na jin ƙai ne ga mu gare mu, kana tsammanin Annabi Muhammad zai zo ya ce na shar'anta muku akwai wani idi na baƙin ciki da na shar'anta muku wanda ku riƙa ɗaukar wuƙa kuna daɓa wa jikinku,
Sallallahu. Ai malam ba zai yi ba.
ku riƙa shiga cikin wuta kuna fita?
Ba zai yi annabi wannan ba.
Idan za ka tuna, akwai wasu mutane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura yaƙi.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Da suka je, kwamandan sai ya so ya jarraba, sai ya so ya jarraba me? Ya so ya jarraba wannan ɗinsa, sojojin.
Su sojojin. Na'am.
Sai ya ce me? Sai ya haɗa wuta, sai ya ce ku shiga.
To.
Suka ce me? Suka ce ita fa muke neman tsari da ita muka bar kafirci muka shigo musulunci, kuma yanzu ka zo ka ce mana mu shiga?
Kuma yanzu ka zo ka ce mu shiga. Na'am.
Suka ce wallahi ba za mu shiga ba, ni fa shugabanku ne kuma ku bi shugaba.
Allah. Eh.
Suka ce wallahi ba za mu bi ka a nan ba.
Yawwa.
Me ya faru?
Na'am.
Suna dawa suka gaya manzon Allah. Sai manzon Allah ya ce wallahi da kun shiga da ba za ku fita ba har abada,
La haula wala quwwata illa mala'iku a nan amsa ta fito.
har abada.
Ko a nan ka tsaya amsa ka ta fito.
To malam, shari'ar musulunci haramun ne ka azabtar da kanka.
Gaskiya.
Zan ba da misalai a gurguje a cikin sunna kamar yadda na baya a Ƙur'ani.
Na'am. To ba mu guda ɗaya saboda akwai abin nake so mu je kafin mu je hutu.
Yawwa, yawwa, bara in baka ɗaya ko biyu.
To ba ni biyu.
Ka gane? Akwai wani wata rana manzon Allah yana huɗu ba, hadisin yana Bukhari.
Na'am. Na'am.
Kawai sai manzon Allah ya ga wani mutum tsungau a tsaye, kowa yana zazzaune yana huta, ana sauraron manzon Allah.
To. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Kana ji? Sai manzon Allah ya ce wancan kuma fa ana tsaye ana zaune a rana, kowa ya dan sa wani abu ya kare kansa saboda rana, shi yana tsaye tsingau kuma a rana, ya kuma yi shiru gum.
Eh.
Manzon Allah ya ce waye wannan?
To.
Sai sahabbai suka ce manzon Allah sunan shi Abu Isra'il. Sai ya ce me labarinsa?
To manya.
Sai suka ce ai bakance yayi zai tsaya tsingau, kuma zai tsaya a rana, ba zai shiga inuwa ba, kuma ba zai magana ba, kuma azumi zai yi.
To.
Manzo Allah ya ce ba shari'ar mu ba haka take ba.
Wai shi ya nuna jarumta.
Yawwa. Sai manzo Allah ya ce muruhu, ku je ku bashi umarni daga gurina, ku ce na ce liyaq'ud, ya zauna, wal yastadhil, ya shiga inuwa, wal yatakallam, kuma ya magana, wal yutimma sawmahu, amma azumi ibada ne ya cika shi.
Eh. Allahu akbar. Madan. Eh. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
Wani mutum ya zo manzon Allah ana tafiya cikin ayari, hadisin yana cikin Bukhari da Muslim.
Na'am. Na'am.
Sai ya ga tsoho ne tukub ya shiga tsakiyar 'ya'yansa suna ta tafiya da shi ana ta tangadi.
Na'am. A kama nan, a kama nan.
Manzon Allah ya ga tsoho ga dabba ga abubuwan hawa ya ƙi hawa, sai ce waye wannan shi kuma?
Na'am.
Sai aka ce ai manzon Allah ba kance shi kuma wannan tafiyar da za a yi a kafa zai yi ta.
To, tattaki.
Maza eh tattaki.
Tattaki.
Sai manzon Allah ya ce inna Allah la ghaniyun an ta'dhibi hadha nafsa.
Allahu akbar.
Ya ce Allah mawadaci ne daga baran azabar da wannan yake wa kansa.
La haula.
Manzon Allah ya kira ta mai azaba.
Allahu akbar.
Man Shu'aibu, akwai misalai da yawa a cikin sunnan manzon Allah.
Na'am. Na'am.